رسول الله أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A daidai wannan lokaci zan gabatar da takaitaccen karatu, wanda wannan karatun ina ganin shine zama na biyu, wanda a cikin wannan karatu da akwai warware zare da abawa na wasu abubuwa da suka shafi mu'taqadat, abubuwan da suka shafi abubuwan da mafi yawa masu bin mazhaban Wahabiyya suka kulle a zuciyansu dangane da shugabanmu Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wanda wani bidiyo nake so na danna mana, 'yan uwa, wanda ya kwana biyu yana yawo a social media, na wani basalafe da yake magana akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, kuma yake nuna cewa manzan Allah sallallahu alaihi sallama ba ma'asumi ba ne, amma kazalika yake zuwa daga baya ya ismantar da Ibnu Taimiyya, ya ce Ibnu Taimiyya ma'asumi ne. Wanda idan dai har za a taɓa janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to ya zama wajibi a kanmu, ya zama dole a kanmu mu tsaya da ƙarfinmu da ƙoƙarinmu domin mu ba da kariya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wani matsala ne da zan tattauna shi, wanda a ciki babu nufin mutuncin wani ko kiman wani ko darajan wani, face ina so na fito da irin yanda mazhaban Wahabiyya masu da'awan mabiya sunnan Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama ne su, yanda suke kai ruwa rana wajen daƙile darajojin manzon Allah, da kuma cewa ana kai manzon Allah gurin da manzon Allah bai kai ba, bai dace a kai manzon Allah wannan gurin ba. Daga bisani kuma sai su zo su fifita Ibnu Taimiyya akan irin wannan matsayin da suke cewa manzon Allah bai kai a bashi wannan matsayin ba. Amma kada na ɗau dogon lokaci ina magana, bari na danna mana wannan shahararren bidiyo wanda ya yi yawo a social media, wanda wani ɗaya daga cikin mabiya Wahabiyya na Saudiya kuma babban malami daga cikin malaman Salafawa yake tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kuskure, amma daga bisani ya ce Ibnu Taimiyya baya kuskure. Bari in danna muku ku ji, sannan kuma na biyo wannan da wasu jawaban insha Allah.
الرسول يخطئ ويحصل منه النسيان ويحصل منه الخطأ، إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي.
جزاك الله خير. نفس هذا الموضوع، نفس هذا الكلام رفضته في الشيخ ابن تيمية ورفضته في الشيخ محمد بن عبد الوهاب. رفضت أنه يخطئون، قلت بل فهمنا لهم هو الخاطئ. أنت الآن تؤكد ما قلته أنا.
أنا لا أحيد عما قلته سابقا يا أستاذ عمار. أنا إذا قلت كلاما أقف عنده ولا أتعداه وأعترف به وأقر.
وأنا أشهد لك، وأنا أشهد لك بذلك.
نعم، أحسنت.
حلو. إذن ابن تيمية لا يخطئ والنبي الأكرم يخطئ.
يا أستاذ عمار، يا أستاذ، أنتم فهمتوني بطريق خطأ.
يلا.
أنا لما
صحح لنا الفهم، صحح لنا الفهم، صحح لنا الفهم.
الفهم، أي. أنا أقول لك عصمة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عصمة مطلقة فيما يبلغه عن ربه.
قبل.
أما في بقية الحياة الأخرى فهو يخطئ صلى الله عليه وسلم وهو بشر.
طيب.
والقرآن أثبت له البشرية.
طيب.
قل إنما أنا بشر مثلكم.
هذه فهمناها، هذه فهمناها فضيلة الشيخ. وابن تيمية، وابن تيمية؟
ابن تيمية لما يأتي ويتكلم في كتبه أو يتكلم ابن عبد الله في كتبه، إنما هم يتكلمون عن رسول الله فيما يبلغه رسول الله عن ربه.
يعني ما يخطئ. يعني ما يخطئ.
فأين الخطأ في ابن تيمية وابن عبد الوهاب عندما يأتون بحديث رسول الله؟
جميل.
ويتكلمون أو يذكرون عن القرآنية؟
جميل.
فأين الخطأ؟
طيب، ما يخطئ. طيب، في فتاوى، خليك من المنقولات، في فتاوى يخطئ أو لا؟
حتى في فتاوى، لما تلاحظ فتاوى قال قال رسول الله، قال الله، يعني كلها معضدة بالأدلة.
فكيف تريد مني أن أخطئ رجل وأنا قرأت كتبه ولم ألاحظ إلا أنه يستدل بالوحيين الكتاب والسنة، وأيضا هو بلغ مرتبة الاجتهاد فهو مجتهد وأيضا.
Ya ce ba daɗin tuba mafi soyuwan abubuwa ne zuwa ga Allah ba, ba dan Allah yana son tuba ba, da bai jarrabi Annabi Muhammadu da zunubi ba, wanda shine mafi girman halittu a gurin Allah ta'ala. Duk da wannan ba maganan Ibnu Taymiyya ba ne kai tsaye, naƙalto maganan yayi, amma ya naƙalto maganan ne bisa ya yarda da maganan, kuma ya maganan ta kai ya kafa hujja da wannan magana din. To a taƙaice 'yan uwa, idan muka duba wannan magana za mu ga magana ne mai girma a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Magana ne wanda idan an dogara da shi zai kai zuwa ga ruguje addinin musulunci, zai kai zuwa ga ruguje da yawa a cikin maganganun manzan Allah, idan dai har manzan Allah ba zai zamanto wato ma'asumi ba ne cikin abin da yake faɗa, ma'asumi ba ne cikin abin da yake aikatawa, ma'asumi ne cikin ayyukan da aka yi a gaban sai tabbatar. In dai manzon Allah bai zamo haka ba, to wannan zai iya kaiwa zuwa ga saka wahami da ɗimuwa cikin abubuwan da ya shafi addinin musulunci, wanda insha Allah zan mana bayani a taƙaice akan wannan. Amma ainihin maudu'in da nake so na daɗa warware shi wa mutane, me ya sa jama'an salafiya, ƙungiyan wahabiyya, suke matuƙan kai ruwa rana domin rushe darajojin manzan Allah da hana a girmama manzan Allah, a yabi manzan Allah, a gwada manzan Allah? Daga bisani a gefe guda kuma sai a ga suna kira zuwa ga a zo a girmama Ibnu Taimiyya da irin abubuwan da suka hana a girmama manzan Allah da shi, a zo a girmama Ibnu Abdul Wahabi da irin abubuwan da suka hana a girmama Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da shi. Amma kafin na je zuwa ga kawo mana guraren da salafiya wahabiya suka saba irin wannan ha'incin da zalincin da ƙetare iyaka ga sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da kuma kai matuƙa wajen girmama wanda ba manzan Allah ba, zan fara kawo rushe fahimta na jama'an wahabiya da suke ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ismansa tana alaƙa ne da iya abin da yake isarwa na wahayi. Da farko za mu fara tambayan malaman lugar larabci, menene al'ismatu a gurinsu? Isma shine daga nan aka ciro al-ma'asum, ake cewa annabi ma'asumi ma'asumi. To menene isma a gurinsu? Mu duba al-Misbahul Munir na Ahmad al-Fayubi, mujalladi na 1, shafi na 414. Ya ce al-ismatu abin da yake nufi shine al-hifzu wal wiqayatu, wato kariya da kuma kiyayewa. Daga shine aka ce a sama ya asimu ismatan, ya kiyaya, yana kiyayewa, kiyayewa shine wanda Allah Ubangiji yana yaba manzon Allah yake cewa wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai kiyaye ka daga mutane. Wannan wato kiyayewa ne na abin da ya shafi kiyaye manzon Allah cikin lafiyansa, kiyaye manzon Allah cikin rayuwansa da sauransu. Amma idan aka ce al-ma'sum shine wanda ba zai aikata laifi ba, laifin ma ba zai taba zuwa a zuciyansa ba, ba a halicce shi da yanayin da zai fara tunanin ma ya aikata laifi ba. Wanda idan muka duba menene al-isma a mustalah na shari'a, ma'ana a addinin musulunci, a abin da ya shafi aƙida, me ake nufi da al'isma? Mu duba a Sheikh Ahmad Mufid, mujalladi na 10, shafi na 37 a cikin littafinsa Annukatul I'tiqadiyya, yana cewa shi al'ismatu lutfun yaf'aluhu Allahu bil mukallafi haisu yamna'u minhu wuqu al ma'siyati wa tarka ta'ati ma'a qudratihi alaiha. Abinda ake nufi da al'isma a mu'taqadi, ma'ana a mustalah na shari'a, wani luɗufi ne wanda Allah Ubangiji yake ajiyewa cikin wani mukallafi wanda ya ɗaura masa nauyin isar da saƙon shari'a, ta yanda zai hana shi aikata saɓo da kuma barin biyayya ma Allah tare da yana da iko akan yin haka. Abinda isma yake nufi shine Allah Ubangiji ya shirya mutum, ya kiyaye mutum tun daga halittansa da Allah ya yi. Allah bai halicce shi ma dai saba ba, kamar yadda Allah ya halicci mala'iku, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kuma ganin damansa ya halicci mala'ikun a haka, mala'iku ba su ma iya tunawa da sabo, sabila da ba a halicce su masu sabo ba, ba su san menene sabo ba, saboda ba a halicce su masu sabo ba. To haka Allah da ya halicci annabawansa, an yi ittifaki ahlus sunnati wal jama'a akan dukkanin annabawa ma'asumai ne, ba su aikata laifi, ba su aikata sabo.
Ba wani abin da yake faɗowa a zuciyansu na aikata saɓo. Duk da cewa zan zo na yi bayani akan menene saɓanin da malamai suka yi akan mas'ala na ijtihadi, shin annabi zai iya ijtihadi ko ba zai yi ijtihadi ba? Shin annabi zai iya kuskure cikin ijtihadi ko ba zai iya kuskure cikin ijtihadi ba? Dan gangaro na zo magana akan wannan. Amma idan aka ce isma a dunkule, dukkanin annabawa qatibatan ma'asumi ne su, ma'asumai wanda ba su aikata laifi, laifi baya faɗowa a zuciyansu, ba su ma tunanin ma akwai wani abin da za su iya aikatawa wanda Allah Ubangiji ya hana wannan abu. Idan muka duba annabawa kuma qatibatan, ala ra'sihim sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shugaban su shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah yana faɗa mana a cikin Alqur'ani: tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin wa ataina Isa ibn Maryam albayyinat. Dukkanin annabawa Allah ya fifita su, amma akwai wasu shashi, wa rafa'a ba'dahum darajatin, Allah ya ɗaukaka darajan wasu shashi. Malaman tafsiri suka ce ba'dahum anan Allah yana nufin Annabi Muhammadu ne, ba'dahum anan shi kaɗansa, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sannan idan muka duba ayoyi na Alƙur'ani, za mu ga ayoyi na Alƙur'ani qat'iyyu subuti wa dilala suna tabbatar da isman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin duk abin da zai faɗa ko ya aikata ko ya ɗarsana a zuciyarsa. Allah yana faɗa mana cikin Suratun Najmi aya na 4: wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi baya furuci akan son rai, in huwa illa wahyun yuha, sai abin da aka wahaita wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaman, idan muka tambayi malaman lugha menene ake nufi da annuduqu, annuduqu shine duk abin da harcenka dai motsa ya faɗa, ko da harafi ne ka ce a a a, ba ba ba, ta ta, ko da harafi ne harcenka zai faɗa, to ana kiransa da annuduku, wato nuduki. Nuduku baya da alaka da ma sai jumla ta zamo mai amfani. Nuduku yana da alaka da duk abin da zai fito daga harcenka, shine abin da ake nufi da annuduku. To Allah da ya ce wa ma yandiqu anil hawa, sai masana suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ko da gyaran murya aka ji yayi, to bai yi wannan gyaran muryan akan san rai ba, da umarnin Allah yayi wannan gyaran muryan. Ko gyara zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, to yayi ne cikin wato tasirifi na Ubangiji da kuma yadda Ubangiji ya so. Annabi bai taɓa saba ma Ubangiji cikin abin da Ubangiji yake nufi ba. Wannan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kuskure cikin wasu ayyukansa ko cikin wasu maganganunsa, wannan kai tsaye ƙaryata ayan Alƙur'ani ne, kuma ƙaryata ayan Alƙur'ani kafirci ne. Shi yasa tun a baya na ce mana duk wanda ya faɗi wannan kalmar na cewa annabi yana iya yin kuskure cikin magana ko aiki ko wani abu ya ɗarsana a zuciyarsa, kada'an wannan kalima ce ta kafirci wanda yake fitar da mutum daga addinin Musulunci. Har yanzu idan muka duba Suratul A'la aya na, wato aya na 8 ina tsammanin, Allah ya ce: sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Za mu karantar da kai, ba za ka manta ba, illa ma sha Allahu, sai abinda Allah Ubangiji ya ga dama. To sai aka ce waɗanda suka ce annabi na iya yin mantuwa, sai aka ce to annabi idan kaga ya yi mantuwa, to ya yi mantuwa ne saboda Allah Ubangiji wannan abin da yake kwakwalwansan Allah ya shafa wannan hukuncin da ya saukar da wani hukunci, annabi sai ya mance wannan abin. Amma ba wai yana mantuwa ne ta hanyar fala ko ta hanyar rafkana ko kuma ta hanyar wato rashin yaƙaza, ma'ana rashin faɗaka cikin Ubangiji ko da yaushe, domin abin da yake kawo mantuwa shine rafkanuwa. To shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce sanuqri uka falatansa, da mu karantar da kai ba za ka mance ba, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama. Illa ma sha Allah ɗin nan ko shine abin da ya dace da faɗin Allah cikin Suratul Baqara: ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw misliha, alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard wa ma lizalimin min waliyyin wala nasir. Allah Ubangiji ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha, duk ayan da muka shafe ta Ko muka mantar da wannan ayan, to na'ti bi khairin minha, da mu zo da ayan da tafi wannan ayan, aw misliha, ko kuma ayan da take misalin wannan ayan. A nan sai suka ce idan manzon Allah ya mance da wani abu, ba ya mance ba ne akan rafkanuwa, a'a, Allah ne ya yi hukunci ya mantar da shi, domin Allah zai saukar da wani hukuncin da ya fi wannan hukunci ɗin. Shine wasu daga cikin malamai na ma'arifa, malaman sufaye, malamai na tahqiqi suka ce ai ko misali hadisin Zulyadain, Zulyadaini wadda wato yake nuni akan hadisin nan na rafkanuwa, wanda a cikinsa ne aka sunnanta sujada na ba'adi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya yi sallan la'asar tare da sahabbansa. A wani hadisin sallan azahar da ya yi sallan, sai manzon Allah ya sallame a raka'a biyu. Da ya sallame a raka'a biyu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya fita. Amma manzon Allah da ya sallame, duk sahabbansa suna nan, Sayyidina Abubakar na nan, Sayyidina Umar na nan, Sayyidina Usman na nan, Sayyidina Ali na nan, Sayyidina Abdurrahmani Ibnu Aufi suna nan, duk manya manyan sahabban nan suna nan. Amma babu wanda ya zo ya ce annabi ka mance fa, babu wanda ya yi. Sai wani mutum sunansa Zulyadain. Wannan Zulyadainin kuma baƙo ne, balaraban ƙauye ne. Sai ya bi manzon Allah wajen wani kututturen a waje da manzon Allah ya je ya dafa, sai ya ce ya Rasulallah, a kusirat amnasita, sallan nan da muka yi an rage sallan ne ko kuma kamance ne? Me manzon Allah ya ce? Manzon Allah ya ce ban mance ba kuma ba a rage ba. Abinda manzon Allah ya faɗa masa kenan, ban mance ba kuma ba a rage ba. Sai ya ce a'a, an rage ya Rasulallah. Annabi sai ya ce to a tambayi sauran sahabbai, in sun ce an rage shi kenan. Sai aka tambayi sauran sahabbai, sai suka ce an rage ya Rasulallah. Annabi sai ya yi ciko salloli raka'a biyu, bayan haka aka yi sujadan ba'adi. Wasu daga cikin ahlut tahqiqi suka ce ba dan Zuliyadaini yayi wannan tambayan ba, da har alkiyama ya tsaya sallan azahar ya dawo raka'a biyu, sabila da Allah Ubangiji ya ce ma manzon Allah litahkuma bainan nasi bima araka Allah, kuma Allah ya ce sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Ba da din Zuliyadaini ya zo yayi wannan tambayan ba, to da sallan azahar ta dawo raka'a biyu kenan har alkiyama ya tsaya. To akan wannan zan so na ɗauko mana Kitabu Shifa na Alƙadi Iyad, domin mu ga duk hadisan da suke kafa hujja da shi, waɗanda suka dogara da maganganun cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana iya yin kuskure cikin abin da bai zamo wahayi ba. Duk hadisan da suka dogara da shi hadisai ne na farko wanda ba su fahimci hadisan da kyau ba. Dan mafi yawa wanda suka yi wannan fassaran ma waɗannan hadisan manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama, wasu jama'a ne daga cikin wanda suka zo daga baya-baya a cikin addinin musulunci. Amma kaman a zamanin sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in da sauran makamantansu, ba a samu wani mutum da ya taɓa jara'a ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kuskure cikin wani al'amari ba, ba a samu ba. Sai daga baya-baya da aka samu wanda suka buɗe irin wannan kofan, musamman makamancin maganan Ibnu Taimiyya da muka karanta wancan, sai aka samu wanda suke galadi, suke da subudda baka, suke sake baki akan manzon Allah, suna ɗauko wasu hadisai suna kafa hujja da wannan hadisan akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana iya aikata kuskure. Wanda a'udhu billahi, Alfazazi yayi gaskiya cikin abin da yake faɗi, yana yaban manzon Allah, wala lamamun yu'za ilaihi wala zambu. Manzon Allah babu wani ƙaramin laifi da aka fara taɓa dangana wa manzon Allah, wala zambu, ballantana ma a ce yayi babban laifi. To amma zan so ɗalibin ilimi, ba zan karanta gaba ɗaya ba, wannan kawai zan yi ishara ne zuwa ga ɗalibin ilimi domin ya koma ya je ya yi karatu, saboda da irin waɗannan abubuwan ne ake saya zukatan wato mabiya wanda ba su yi karatu ba, sai a ɗaura su akan wani mummunan tunani akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu kuma kullum daganmu shine a kare manzan Allah nan. Shi yasa da yawa zaka ga wasu, wato idan abubuwa ya taso akan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ka gansu a can baya baya, sai maganan sahabbai ya taso sai ka gansu sun zo da gudu, wai suna kara sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai da baka kara manzan Allah ba, da ka zo ka ce da ka kara sahabban manzan Allah. To mafi yawa abin da ya sa Wahabiya kullum za ku ga faɗansu da Shi'a yake da ƙamari kullum kullum, sabila da mene? Su Wahabiya Nasibawa ne mafi yawansu, suna zagin Ahlul Baiti, shikenan suna fusatar da Shi'a.
Su kwa Shi'a Rafidawa ne, wasu suna zagin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shikenan yaƙi da yake tsakaninsu sai zamo siyasa ce, ba yaƙi ce akan manufa ta addinin Musulunci ba, ba yaƙi ne akan manufa na manzan Allah ba. Amma idan kana yaƙi akan manufan manzan Allah, to sai ka fara zuwa ka ba wa sayyidina Rasulullahi kariya kafin ka fara kai ɗaukin kariya ma wani. Yau ga manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallama ana kuskurantar da shi, kuma ana sawwaba Ibnu Taymiyya. Ƙarara na danna mana yanda aka kuskurantar da annabi, aka ce annabi zai iya, Ibnu Taymiyya kan zai iya yin laifi ba, sabila da yana istinbadin hukunce hukuncensa na fatawa ne daga cikin Alkur'ani da sunnan manzon Allah. Ƙarara na danna mana, yan uwa kun ji, wanda zan zo na kuma nuna mana irin guraren da Salafiya Wahabiyawa suka danna darajar manzon Allah, suka ɗaga darajar Ibnu Taymiyya sama da darajar manzon Allah. Wallahi zan zo na danna mana, kuma ba na faɗin wannan maganan domin na ƙetare iyaka akan wani ko domin na ƙirƙira magana ma wani. Duk wanda na faɗi maganan da ba daidai na faɗa ba, ko ƙarya na yi, ko mummunan fassara na yi, ƙofa yana buɗe ya zo duniya ya warware magana na. Amma maganganun da nake duka ina kafa hujja, ina istidlali da littattafan da na nakalto abubuwan da nake faɗi. Mu duba Alqadi Iyad, Kitabu Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallama, shafi na 82. Alqadi Iyad tun daga shafi na 82 har zuwa shafi na 130 ya faɗaɗa bayani ne akan al-isma, ismatul anbiya, kuma a gefe guda isman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Abinda za mu fara dubawa cikin maganganun da yayi, Alqadi Iyad yayi, ya kawo irin abubuwan da wasu suka dogara da shi na shubuhohi, wanda ta dalilin wannan ɓangaren suke kuskurantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaman a ciki ya kawo misalin ayan nan na wa wajadaka dallan fahada, ya kawo misalin liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima, ya kawo irin misalin hadisin nan da aka ce manzo Allah yana karanta suratul Najmi, sai aka ji kawai ya ce tilkal garaniqul ula wa inna shafa'ataha la turtaja da sauransu. Duka ya nakalto wannan hadisin da hadisin kilili na dabino, wanda aka ce manzo Allah ya ce ko ba a yi kilili ba dabino zai yi yabanya, amma sai aka yi ba a yi kililin ba dabinon bai yi yabanya ba. Sai kuma aka ce manzo Allah, to ai gashi annabi ya ce ku kuka sanin al'amarin duniyan ku, da kuma abin da ya shafi maganan yaƙi, da kuma abin da ya shafi manzo Allah cewa wanda yake cewa ni ɗin nan ina mantuwa kuma ana iya mantar da ni, idan na mance ku tunatar da ni. Duk ya kawo waɗannan hadisin. Amma ɗalibin ilimi ya je ya nemi Kitabu Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, dai ga bayani shamili mai warkarwa akan waɗannan hadisai da saɓanin malamai akan annabi yakan iya yin as-sagha'ir cikin ijtihadi, da kuma maganganun ahlut tahqiqi akan wannan magana kwata-kwata baya da tushe, baya da gindi. Hujjojin da suke kafa hujja da shi domin su nuna annabi yana kuskure, hujjoji ne na ƙarya da basu da magabaci akan wannan hujjojin, kuma sun yi mummunan fahimta ne mahadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar idan muka duba misali shafi na 84 daga cikin Kitabu Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, juzi'i na 2, da ya ce wannan aya na wa wajadaka dallan fahada, wanda wasu daga cikin mabiya mazhaban Wahabiyya suke fassara shi da Allah ya samu annabi na ɓace sai Allah ya shiryar da shi. Ya ce falaisa huwa min ad-dalal allazi huwa al-kufru, wannan ba yana nufin bata ne na kafirci ba. Qila dallan an nubuwati fahadaka ilaiha, qalahu at-Tabari. Imam Tabari ya ce ma'anan wajadaka dallan fahada, ya same ka baka da annabta sai Allah ya shiryar da kai da annabtan da ya baka. Wakila an ce wa wajadaka baina ahli dalali fa'asama bika min zalika wa hadaka bil iman. Allah Ubangiji ya same ka a tsakanin mutanen da suke cikin bata, Allah ya kiyaye kai shi yadda kai zuwa ga imani, kamar yadda Suddi aka karɓa daga gurinsa, malamin tafsiri. Wakila an ce dallan an shari'atika, shari'an kan nan baka santa ba, Allah Ubangiji ya baka. Gashi nan dai ya kawo maganganu da yawa, ya kawo maganan Abdullahi ibn Abbas da yake ce ma'anan wa wajadaka dallan lam takun dalalatu ma'siyatin. Allah bai ce wannan wa wajadaka dallan din bata ne na sabon Allah ba. A'a, ai Allah Ubangiji Cikin mutanen da suka bata, sai ya shiryar da su da zuwanka. Idan kuma ya ce ya sake kawo maganar Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq, jikan manzon Allah, ya ce wa wajadaka dallan fahada, Allah ya same ka kana ɓace an mahabbati. Ma'anan ɓata shine Allah ya same ka kana son sa, sai ya shiryar da kai. Wanda ina ga wannan maudu'i na wajadaka dallan fahada, insha Allah zan mai da shi wani topic na musamman da dan zo na yi karatu ma 'yan uwa a kansa, domin na fitar mana da ɓangarorin da Wahabiyawa suke shigo da shubuha na wajen kuskurantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma fito mana da ɓangarorin da malamai na ahli sunnati wal jama'a al-mufassiruna suka tafi wajen tafsirin wannan aya. Har yanzu idan ka tafi kai tsaye a cikin Kitabu Shifa bi Tarifi Huquqil Mustafa, shafi na 92 daidai, wanda yake ya fitar da wannan fasali guda, yana bayani akan kuskurantar da wanda suke ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana iya kuskure. Yace cewa fanaqulu iza qamatil mu'jiza ala sidqihi wa innahu la yaqulu illa haqqan wa la yuballighu anillahi illa sidqan, wa anna al mu'jizata qa'imatan مقام قول الله تعالى له صدقت فيما تذكره عني، وهو يقول إني رسول الله إليكم لأبلغكم ما أرسلت به إليكم وأبين لكم ما نزل عليكم وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى وقد جاءكم الرسول بالحق من ربكم وما أتاكم الرسول فكزوه وما آتاكم الرسول فكزوه وما نهاكم عنه فانتهوا فلا يصح أن يوجد منه في هذا الباب خبر بخلاف مخبره على أي وجهة كان فلو جوزنا عليه الغلط. Yanda nake so mu zo shine ya koro dogon bayani wanda babu lokacin da zan koma na sharhanta wannan bayanin, amma ɗalibin ilimi ya je ya karanta. Na faɗa masa Kitabu Shifa bi Tarifi Huquqil Mustafa, mujalladi na 2, shafi na 92. Ya ce a Qadil Iyad ya ce falau jawwazna alaihi galata, da mu iya ce galat ya halatta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasahawa da rafkanuwa, to lama tamayyaza lana min ghairihi, da ba za mu iya bambance daidai ɗin Annabi da ba daidai ɗin Annabi ba. Wala ikhtalata al bil batil, da ƙarya da gaskiya duka sun cuɗanya, an rasa ina ne ƙarya ina ne gaskiya. Idan dai har an ce Annabi yana kuskure, to wani hankali muke da shi, wani nunan tunani muke da shi wanda za mu iya gane kuskuren Annabi sallallahu alaihi wasallama? Tunda duk duniya babu wanda ya kai Annabi ƙarfin hankali, babu wanda ya kai Annabi, babu wanda ya kai Annabi idraki, babu wani isasshe da ya kai manzan Allah a duniya. Allah ya cika manzan Allah ta ko ta ina. Fa huwa allazi tamma ma'anahu wa suratuhu summa astafahu habiban bari'un nisami munazzahun an sharikin fi mahasinihi fa jawharul husnu fihi ghairu munqasimi. Annabi ya cika cicif. To idan dai har Annabi na iya kuskure a wasu wazaje, yaya za a yi ku 'yan salafiya mu gane kuskuren Annabi? Wani mai hankalin ne zai iya zuwa ya fito mana da kurakuran Annabi wanda ya fi Annabi nudujin hankali, ya fi Annabi ganewa? Na yi raddi ma Dr. Ahmad Gumi akan wannan mas'ala ɗin a shekarun da suka gabata, shekara 2 da suka gabata, yadda ya fito ya yi irin wannan wato gatsali ɗin da irin wannan ketawan ga alfurman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa yakan iya yin kuskure cikin abin da ya yi shahadi, wanda na zo na ɗauko babin da malamai suka tattauna akan yiwuwan Annabin ya yi shahadi, na ƙaryata shi da maganganun da ya naƙalto. Saboda haka ‘yan uwana, wannan addinin ba ma wani muke ba, addinin nan ma Allah muke yi. Wannan addinin ba muna yi ne domin mu gamsar da son zuciyarmu ba, muna yi ne domin mu nemi yardan Allah. Saboda haka wallahi ba za mu zamo tsantsantattu wanda suka tsantsance addinin nan ma Allah ba, sai mun jefar da duk maganan wanda ya kawo magana wanda ya saba da maganan Allah ko ya saba da maganan manzan Allah. Tun daga Qur'ani, tun daga Fatihatul Kitabi har Suratul Nasi, ba mu ga guri ɗaya da Allah ya ce Annabi yana yin kuskure ba. Ba mu gani ba, ba mu gani ba. Duka gashi nan na Qadil Iyad ya kawo cikin Kitabu Shifa ayoyin nan na afallahu an kalima azinta lahu, irin walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akazna minhu bil yamin, ko kuma kamantan duk ya kawo waɗannan ayoyin. Waɗanda ba su san darajar manzon Allah ba suke fakewa da wannan ayoyin suna keta darajar manzon Allah. Ya kawo fassarar da malamai suka yi ma ayoyin ya saba da fahimtar da ku kuke yi ma ayoyi din. Saboda haka Ga abin da Qadi Iyad ya faɗa a nan, ɗalibin ilimi ya je ya duba shafi na 93 daga Kitabu Shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, yanda Qadi Iyad ya warware irin wannan, wato irin wannan ɗiban karan mahaukaciya da ake yi ma darajojin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. An mai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wani wanda za a iya tattauna shi cikin al'umma, wanda manzan Allah kuma ya fi ƙarfin haka sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Har yanzu idan muka duba cikin Kitabu Shifa ɗin bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallama, yana faɗi dangane da wanda suka ce annabi yana iya aikata as-sagha'ir. Abinda ake nufi da as-sagha'ir sune ƙananun laifuka, wanda kuma malaman tafsiri sun ce babu wani ƙaramin laifi a gurin Allah, ba ƙaramin laifi, kowane laifi babba ne a gurin Allah. Ma dama Allah bai yadda da wannan abun ba, ba ya so, to babban laifi ne. A haƙƙin Annabi Muhammadu dai babu wata laifi mai suna as-sagira, babu. Duk wata laifi a haƙƙin manzon Allah babban laifi ne. Kuma da manzon Allah bai zama ma'asumi cikin maganganunsa, ma'asumi cikin ayyukansa, ma'asumi cikin ijtihadinsa da komai, in bai zama ma'asumi a nan ba, to dole fa da a samu rikita-rikita cikin addinin nan, dan uwana. Dole ya zamo dole. To a nan wajen wato ‘yan uwa su je su san yaya ake girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama. Addibu auladakum ala salasi kisalin: hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'atil Qur'an. Shi yasa abinda ake fara bukata uba ya gina ma ɗansa na tubali shine ya tarbiyantar da ɗansa akan sanin girman manzan Allah da darajar manzan Allah. Ya ji cewa Annabi ya fi masa tunaninsa, ya fi ƙarfin ya sa tunaninsa yana tunani a tafakkuri akan manzan Allah wai dan ya gane wani kuskure na manzan Allah. Annabi ya fi ƙarfin haka, wallahi ya fi ƙarfin haka. Annabi ba wanda da mu saka shi a gaban mu muna nakasha shi kamar yadda muke nakashe sauran mutane bane. Hashan lillah. Abdullahi ibn Abbas yake faɗi kamar yadda Qadi Iyad ya nakalto cikin shafi na 108, yace wa qaulu Ibn Abbas wa ghayruhu inna kulla ma usiya Allah ta'ala bihi fa huwa kabira. Duk abinda za a iya saba ma Allah da shi to babban laifi ne. Wa innahu innama summiya minha sagira bil idafati ila ma huwa akbara minhu. Abin da yasa akan ce laifi sagira, ƙaramin laifi, a ce wani laifi kuma kabira, akan dangana shi ne zuwa ga laifin da ya fi shi girma. Amma a haƙƙin manzan Allah babu wani laifi mai suna sagira wanda har za a iya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana aikata as-sagair, ƙananun laifuka. Har yanzu idan muka tafi cikin Kitabu Shifa ɗin bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallama, mu duba shafi na 113, za mu ga ya kawo bayani fil kalami alal ahadisil mazkurat almazkuru fiha sahwa minhu sallallahu alaihi wasallam, hadisan da ake kawowa ake ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi rafkanuwa ko yayi kuskure ko yayi mantuwa. Alqadi yace wa qad qaddamna fil fusuli qabla hadha ma yajuzu fihi, ma yajuzu alaihi sahwu wa ma yamtani'u, وأهلناه في الأخبار جملة وفي الأقوال الدينية قطعا، وعجزنا وقوعه في الأفعال الدينية على الوجه الذي رتبناه، وأشرنا إلى ما ورد في ذلك، ونحن نبسط القول فيه. والصحيح من الأحاديث الواردة في سهوه صلى الله عليه وسلم في الصلاة ثلاثة أحاديث. أولها حديث ذي اليدين في السلام من اثنتين، الثاني حديث ابن بحينة في القيام من اثنتين، الثالث حديث ابن مسعود. Wannan a ciki ya kawo hadisan da wasu suka dogara da shi wajen kuskurantar da Annabi cewa Annabi ya yi kuskure, ya kawo su a nan wajen. Ya zo kuma ya warware su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Daga ciki ya kawo hadisin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la ansa, ni Annabi Muhammadu ba na mantuwa, walakin unassa, sai dai akan mantar da ni. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam baya mantuwa a ƙashin kansa sabila da mantuwa wani alami ne na rafkanuwa. A'a, Annabi yana mancewa ne saboda wani hukuncin da Allah yake so ya tabbatar. Dan idan ba dan manzon Allah ya wato yayi sallah raka'a biyu a hadisin Zulyadaini, da ba a sunnanta mana sujadan ba'adi ba. Duk abin da zaka ga manzon Allah yayi wanda yake kama da rafkanuwa ko yake kama da kuskure a tunaninka kai ba wahabiye, a tunaninka kai ba salafe, A'a, annabi ba ya yi wannan rafkanuwan ne saboda gafala ba. A'a, wannan rafkanuwan ya faru ne dan Allah yana son ya bada wani hukunci ma al'umman duniya, dan Allah yana son ya bada wani hukunci a shari'ar musulunci, dan Allah yana son ya tabbatar da wani hukunci, shi yasa mantuwa zai faru. Amma baya mantuwa sallallahu alaihi wa sallama. Tabarakallahu ma wahyun bi muktasabin wala nabiyyun ala ghaibin bi muttahami. Maza Allah sallallahu alaihi wa sallama bai taɓa zamowa irinmu ba, ko bacci manzan Allah zai ba irin baccin mutane yake yi ba. Shine yace tanamu ainaya wala yanamu qalbi. Idan dina na ƙwaya biyu suna bacci, zuciya na baya bacci, zuciya na baya bacci. La tunkirul wahya min ru'yahu inna lahu qalbun idza namatil aynani lam yanami. Zuciyan annabi baya bacci, ko da yaushe zuciyansa yana faɗake. To kaga sukan yi ƙoƙarin su ɗauko misalin hadisin nan na Sayyidina Bilalu ibnu Abi Rabah, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba a yi sallah ba, yace Sayyidina Bilalu ya zauna ya dakwanci lokacin alfijir. Bacci kuma ya kama Sayyidina Bilalu, ya zamo ba a yi sallan alfijir din a lokaci ba. A koko manzo Allah sai suka ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yace Bilalu ya dakwance shi, to yana nuni annabi yana bacci mai nauyi kenan. Wanda duka gashi nan za mu gani cikin wannan babin, duk abin da kaga ya faru da Sayyidina Rasulullahi wanda kai a tunaninka na baubawa da kiki za ka yi tunanin kuskure ne, to ba kuskure ba ne. Annabi ma'asumi ne cikin ayyukansa, ma'asumi ne cikin maganganunsa, ma'asumi ne cikin ɗabi'unsa. Kuma wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Akan wannan keta manzon Allah da ake yi, akan sa ya kamata ku fito ku gawo kariya, ba wai kawai ku ce kun fito ba da kariya ma sahabbai na ƙarya ba. Sahabban ma ba su kariya kuke yi ba, mu muke ba da kariya ma sahabban manzon Allah, mu ne. Duk malaman duniya babu malamin da ya yi irin maganan da Sheikh Ahmadu Tijani ya yi wajen ba da kariya wa manzan Allah, baya ga manzan Allah da sahabbansa da wasu daga ciki, babu wani wanda ya yi magana irin na Shehu Ahmadu Tijani wajen ba da kariya ma sahabban manzan Allah a cikin Jawahirul Ma'ani, babu. Kuma sahabban manzan Allah ma idan muka ce za mu bi bil istiqra, za mu fito ma wahabiyya da guraren da suka ci zarafin sahabban manzan Allah. Sayyida Fatima ba sahabiyar manzan Allah bace? Ba 'yar manzan Allah bace? Wanda baya ga manzan Allah babu wanda ya kai ta daraja. Me Ibnu Taymiyyah bai faɗa ba akan Sayyida Fatima? A je a ɗauko Minhajus Sunnatin Nabawiyya a duba. Kun ba da kariya ma Sayyida Fatima akan wannan? Sayyiduna Ali ba sahabi bane? Me Ibnu Taymiyyah bai faɗa akan Sayyidina Ali ba? Bai ce musuluncin sa ma bai halatta ba, ya ce musuluncin sa ma bai inganta ba saboda ya musulunta yana yaro ne. Bai ce yana yaƙi domin duniya ba? A je a ɗauko Minhajus Sunnatin Nabawiyya. Bai ce mutane duk sun tsere sun bar shi, kowane ɗaya daga cikin shugabannin musulunci yana samun mutanen da za su karfafe shi su taimaka masa, Sayyidina Ali ne duk mutane sun tafi sun bar shi, yana aibata Sayyidina Ali a cikin Minhajus Sunnatin Nabawiyya. Duk kun mance da wannan, kuna maganan kuna bada kariya masabban manzon Allah na ƙarya. Albani bai soki matan manzon Allah ba? A je a ɗauko a duba, wanda zan zo na yi karatu na musamman akan wannan idan ba ku sani ba ku sani. Ni na fahimci cewa mutanen nan da yawan abubuwa ma ba su sani ba, mu muke fito musu da shi. Da yawan abubuwa ba su karatu, ba su bin littafi, sai dai makekke da mai kawai ya zo ya zauna ya ce a fito masa da hujja kuma a faɗa masa shafi da feji. Ka zauna ka kwana kana bacci, mun kwana muna bincike muna researching, mun fito da abubuwa, kai kana jiran a zo a faɗa maka shafi da waje. Wallahi mafi yawan abubuwan nan ba su san gurin ba, kuma ba su san an yi wannan abun ba. Mu muke fito musu da shi. Amma maimakon su bi a hankali, idan sun ga abubuwan da kurakurai ne su gyara, to wannan ba haka ba ne. Soyayyar zuciyarsu haridan iza ma sima kasfan jahuhu wa iza yusamu ilahuhu lam yahrudi, kamar yadda Alusi ya faɗi cikin yaban Ibnu Nasir. To wannan ma duka mu je mu duba shafi na 114 za mu samu, sannan mu duba shafi na 116. Qadi Iyad ya yi fasali guda firraddi alaman ajaza alaihimus sagha'ira wal kalamu ala man ihtajju bihi fi zalika. Yayi raddi akan wanda suka ce Annabawa suna kurakurai, kuma ya kawo hadisan da suka kafa hujja da shi domin su tabbatar da cewa annabawan suna yin kurakurai, wanda babu lokacin da zan karanta wannan. Wannan wani abu ne kawai, wani ɗan lafta ce ƙarami na hararo mana, wanda ɗalibin ilimi kawai ya je ya koma, ya je ya karanta don ya fahimci irin yanda mutanen nan suke kai ruwa rana wajen rushe darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To ni farkon challenging ɗin ma da nake wajjahawa, wanda na fara wajjahawa ɗazu, da suka ce annabi yana kurakurai, ƙananan laifuka, to muna son a fitar mana da list na laifukan da manzon Allah ya yi. Muna son a fitar mana list na laifukan da manzon Allah ya yi. Muna son mu ji aya na Ƙur'ani ƙwaya ɗaya wanda kai tsaye aka ce ga laifin da manzon Allah ya aikata. Muna son mu ji maganan sahabin annabi, tunda ku ne kuke ce dama magabata ne suka faɗa, nahnu atba'ud dalil aina ma nala namil, mu mabiya hujja ne, duk yanda hujja ya bi nan zamu bi. To muna neman hujja cikin Qur'ani ko cikin maganan sahabi ko cikin maganan tabi'i wanda aka ce annabi yayi kuskure. Wallahi tallahi babu. Wanda suka zo daga baya ne cikin mabiya wannan mummunan tafarki suke ɗaura mutane akan waɗannan munanan tunani. Na'am, an yi saɓani cikin annabi na ijtihadi ko baya ijtihadi. Na san da yawa ɗalibai sun san menene ijtihadi. Ijtihadi shine ka yi abu da ra'ayinka da hangenka, kana son ka samu daidai ciki. Shine suka ce man ijtahada fa asaba falahu ajrani wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Wanda yayi tunani kaman wani abu wanda baka san wani hukunci akai ba, ba wani aya da yanke hukunci akai, sai ka yi tunani sai ka fitar da wani hukunci. To wannan shine ake ce masa ijtihadi, wanda yana ɗaya daga cikin yanda ake istinbadin ko yanda ake wato abubuwan da ake wato shari'a yake gudana akai, alqur'ani, sunna, ijma'i, ijtihadi, kiyasi da sauransu dai, kamar yanda malaman usul suka fitar. To manzon Allah sun yi saɓani, yana ijtihadi ko baya ijtihadi? Sai wasu suka ce eh, annabi ijtihadi. Da yawan malamai ma sun tafi akan haka, mafi yawan malamai sun tafi akan annabi yana ijtihadi. Ma'anan ijtihadi shine ya faɗi abu da ra'ayinsa da kuma abin da ya gani, kuma Allah ne ya ce masa ya faɗa da abin da ya gani ɗin, abin da ya gani ɗin ya zama doka, ya zama shari'a. Litahkuma bainan nasi bima araka Allah, dan ka hukunta mutane da abin da Allah ya nuna maka. Suka ce eh, annabi sallallahu alaihi wasallam yana iya hukunci da ra'ayinsa da kuma abin da ya hanga sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma Allah ubangiji ya bashi daman haka. To abin da zamu fara tambaya, idan mun kaddara eh annabi yana ijtihadi, to shin annabi na kuskure a ijtihadin? Tunda dama ijtihadi in ma kai daidai ne in ma kai kuskure a gurin sufaye, tunda dama wajen san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk duniya an cire masufaye hula an ajiye a kasa, babu wanda ya kai su ganin girman manzan Allah. A cikin sufaye ne aka samu wanda baya tafiya da takalmi idan yana cikin Madina. A cikin sufaye ne aka samu wanda in an kira sunan annabi sallallahu alaihi wasallam yana suma. A cikin sufaye ne ake samun irin wa'innan ahlul qulubi din wanda suka tafi a cikin ƙaunan manzan Allah da girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To sufaye ƙaɗibatan sun ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya yi shi ne daidai, ba wani wanda zai iya daidai fiye da daidai ɗin manzan Allah, wallahi babu. Kuma idan muka duba za mu ga ƙwazon manzan Allah zaka, mu duba abin da ya wajaba a haƙƙin manzanni. Yana daga cikin abin da ya wajaba a haƙƙin manzanni, na farko at-tabligh, isar da saƙon Allah. Na biyu az-zaka wal fatana. Suna nan dai sifofin da ya wajaba a haƙƙin manzanni ƙwaya huɗu. Daga ciki akwai alfatana, ƙwazo da kaifin hankali. Duk duniya ba wanda ya kai annabi ƙwazo. To idan ana yin ijtihadi ne da hankali, sabila da Allah ya ce wa shawirhum fil amri, ka yi shawara da su a cikin al'amari. Wannan shawaran da aka ce annabi ya yi da su, an buɗe wani ƙofa ne shi ma na ijtihadi. Ba dan annabi sallallahu alaihi wasallama in ya yanke hukunci hukuncin bai zamo yafi ba, a'a.
An ba su daman a yi shawari da su ne sabila da mene? A buɗe ƙofan lokacin da manzan Allah baya nan, in wani abu ya ci kurkure, a taro a zauna a yi shawari, ba dan da akwai wanda zai zo da ra'ayin da ya fi ra'ayin manzan Allah ƙarfi ba, ba dan haka ba. Shi yasa mafi yawa abin da ya halakar da masu bin mazhaban salafiya wahabiyya shine rashin sanin maqasidu shari'a. Rashin sanin maqasidu shari'a. Idan nassi ya zo, sai su lura da gundarin nassi. A'a, ku fara lura me nassin yake nufi, wani saƙo nassin yake so ya isar. Abinda za ka fara lura da shi kenan. A'a, ba za ka lura da nassi ya ce kaza ba ne. Kamar misali da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce ya yi sallah raka'a biyu a sallan azahar ya sallame, to abinda za ka lura ba wai ana tallata maka annabi yana kuskure ba ne, ba haka ba ne. Abinda hadisin yake nuna maka kuma waƙi'an take nuna maka hukunci da dai biyo baya na sujudan ba'adi ga wanda rafkanuwa ta kama shi a cikin sallah, shine sanin maqasidun nusus. To rashin sanin maqasidun nusus ya afkar da salafiya wahabiyya a cikin babban rami wajen rashin sanin girman manzan Allah da kuma uwa uba sifanta Allah da sifofin bayinsa, wanda hashan lillahi, Allah Ubangiji ya wuce haka, manzan Allah ya wuce haka. A gurguje mu duba maganan Azzarkashi a cikin Qawati'ul Adilla fil Usul, mujalladi na 2, shafi na 105. Za mu ga abin da Azzarkashi ya ce: qad yajuzu sudurul qawli anil ijtihadi wa in sadara anil ijtihadi, li'annahu sallallahu alaihi wa sallama ma'suman anil khata'i fil ahkami, fa idha kana ma'suman anil khata'i mahrusan anil zalali kana masduran mahkuman bi sihhatihi maqtu'an bizalika, falidhalika hurrimatil mukhalafa lahu sallallahu alaihi wa sallam. Yace idan muka ce ijtihadi ja'izi ne a haƙƙin manzan Allah, eh, ja'izi ne, amma kuma mu san cewa manzan Allah mahrusan aniz zalal, an kiyaye manzan Allah daga zalal, kuskure. In yayi ijtihadi babu kuskure. Idan kaga yayi wani abu har kai kake ganin da kuskure a ciki, kai ne mummunan tunaninka kake ganin haka. A'a, ba kuskure bane. Allah ya yi haka ne domin ya sunnantar da wani abu, don ya hukunta al'umma da wani abu ta wannan ɓangaren. Sabila da annabi shine sayyidun nasi, don haka dole idan za a hukunta mutane, za a hukunta su ne ta kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Dai hadisin nan da muka ce Qadil Iyad ya kawo mana shi, malamai sun kawo shi, suna tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ce na mantuwa, mantuwansa domin a sunnanta wani abu ne. Inna ma ansa li a sunna, ina mantawa ne sabila da na sunnanta muku wani abu, ko ba na mantawa, in kuka ga na manta, an mantar da ni ne saboda a sunnanta muku wani abu. A gurguje yan uwa, wannan ba shine ainihin abin da nake so na nuna muku cikin hatsari na fikiran Wahabiyawa ba, ba shi bane. Babban abin da nake so na nuna muku shine, kun ga anan wannan basalafi da na danna muku muryarsa yana cewa annabi na kuskure, amma a gefe guda ya ce Ibnu Taimiyya baya kuskure. Ibnu Taimiyya, ai Ibnu Taimiyya yana hukunci ne cikin fatawoyinsa da maganan Allah da maganan manzan Allah. Ibnu Taimiyya yana ta lallaba Ibnu Taimiyya, na darajan tashi. To wannan halin su ne da ɗabi'ansu, su kaskanta darajan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama a wasu wazaje, kuma su ɗaga darajan Ibnu Taimiyya. Zan kuma karanta mana wasu ɓangarori na waɗannan, na ba mu references, ku je ku yi bincike, ku ɗaliban ilimi. Duk wannan wabarin da ake yi, ku ake nema, jama'a, ku ake nema, sabila da a yi cuwacuwan addini da ku, sabila da a rufe idon jama'a da shi, jama'an duniya da shi. Ina son na tabbatar muku da irin yadda Wahabiyawa suka kaskanta darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ɗaukaki darajar Ibn Taymiyya. Ba sharri nake yi ba. Duk wanda na karanta abu ba a ilimance na karanta, ya zo ya karyata ni, ya musa ni da hujja. Ni dan ka zage ni, ni ba komai bane. Dan ka mun ƙarya, ni ba komai bane, ni ba kowa bane. Amma ni ina baka shawarin da ka mun ƙarya Ka zage ni, ka mun ƙazafi, ka ci mutunci na, gwara ka je ka bi maganganun da na faɗa. Inda kuskure a cikin maganganun, to ni ba masumi ba ne, magana zai iya zuwa ban fahimci maganan ba, sai ka fito duniya ka fahimtar da ni. Idan muka duba Sifatu Salatin Nabi na Albani, shafi na 172, da mu ga yanda Wahabiyawa suka ce allamfir kada a cewa manzan Allah sayyidu. Allamfir suka ce ba za a iya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ba, suka ce kada a faɗa. Idan an faɗa an ƙara da abinda haramun ne, ba wani salatin da aka ce a ce ba annabi sayyidu. Bayan ingantattun hadisi, Muslim ya rawaita, Ahmadu ya rawaita, manya-manyan mazajen hadisi sun rawaita, annabi yana faɗa ma duniya yana ce ana sayyidu waladi adama wala fakar, wa biyadi liwa'ul hamdi wala fakar, wa ana awwalu man tashaqqu anhu al-ardu wala fakar, wa biyadi. Manzan Allah da kansa yana ce ni ne shugaba na 'ya'yan annabi Adamu. Amma ga Albani, ka je ka ɗauki Sifatu Salatin Nabi, shafi na 172, Albani ya haramta da wasu abubuwan da ya dogara da su kan ba za a ce wa annabi sayyidu ba a cikin salati ko ba a cikin salati ba. A gefe guda kuma bari na karanta muku wasu guraren da suke girmama Ibnu Taimiyya, suke girmama Ibnu Abdulwahabi da darajojin da suka ce kar a girmama manzan Allah da irinsa. Mu duba cikin Addurarus Saniya fil Ajwibatin Najadiyya, shafi na 209, mu ga Wahabiya yanda ya kwarmata girman darajar ɗan Abdul Wahabi da darajar da basu girmama manzan Allah da irin wannan darajar ba. Yana yi masa kirari, yana ce ƙala Shaykhul Islam al'alimin Rabbani wasiddiqus Sani mujaddidu da'watil islamiyya wal millatil hanafiyya awhadul ulama wa arwa'uz zuhad ash-shaykh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Wannan kirarin da kake ji ana yin sa, ana yi wa manzan Allah ne, wanda ba za ka taɓa kawo mun gurin da aka baje kolin kirari wa sayyidina Rasulullahi irin yanda kake jin wannan kirarin ba. Suna siffanta ɗan Abdul Wahhabi ne wai as-Siddiqus Sani. Ma'anan as-Siddiqus Sani shine baya ga sayyidina Abubakar Siddiq, to shine siddiqi na biyu. Ko a ina suka samu wannan ƙaryan? Ko a ina suka samu wannan mafarki suka yi, wahayi aka musu? Ba mu san cewa a ina Muhammadu ɗan Abdul Wahabi ya zamo siddiqi na biyu ba. A karatun da na yi wanda ya gabata, na faɗa mana wannan Muhammadu ɗan Abdul Wahabi, wallahi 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 duk duniya, duk masanin duniya ya san wannan mutumi azzalimi ne da ya zalunci musulmi, ya zalunci addinin musulunci. Kuma abubuwan da ya dasa na sharri har yanzu wannan abubuwan duniya take girba, abubuwan da Ibnu Abdul Wahhab ya dasa na sharri a duniya. Duk wanda kaga ya kauce ma wannan to munafiki ne. Ai in kuka lura da ba su san a ce musu wahabiyawa, ba su so. Me yasa ba su san a ce musu wahabiyawa? Sabila da sun san alfikirul wahabi at-tatarruf, alfikirul wahabi al-manhajiyya, alfikirul wahabi al-irham, alfikirul wahabi at-takfir, duka yana cikin tunanin wahabiyanci. Bila niza, la jidal, wala mira, wala gubar. Duk wanda kaga ya saka ma kansa tetanus, ya saka ma kansa tsatsa akan nan, ya saka ma kwakwalwarsa tsatsa, to shi ya taimaki wa'innan kattin suka da shi, su ya taimake su. Na tabbata wannan abin da nake karantawan ba su san shi ba, ba su taɓa zuwa kansa ba, ba su san shi ba, ba su taɓa zuwa kansa ba. Ma Muhammadu dan Abdul Wahhabi ake ce as-Siddiqus Sani, mujaddidu da'awatil islamiyya wal millatul hanafiyya, mujaddidu da'awatil islamiyya wal millatil hanafiyya, awhadul ulama'i, duk malaman duniya shine tilo, wa arwa'uz zuhadi, duk masu gudun duniya, masu gudun duniya a duniyan nan shi yafi kowa tsantseni. A gefe guda kuma suna ce kar a cewa annabi Muhammadu sayyidu, kar a ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sai dai su ce a ce Allahumma salli ala Muhammad.
Kada ka ce ya sayyidana ya Rasulallah, sai dai ka ce ya Muhammadan Rasulallah. Sannan mu sake duba Mukhtasaru Minhajus Sunna, Mukhtasaru Minhajus Sunna na Ashak Abdullahi Al-Gunaiman, ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman da suke karantarwa a jami'an Madina. Mu duba Muktasaru Minhajis Sunna wanda Maktabatul Kausar ta fitar, Riyadh kenan, taba'a na biyu wanda aka buga shi hijira yana da shekara 1412. Mu je mu duba har yanzu mai wannan littafin ɗaya ne daga cikin garnaƙaƙin Wahabiyawa, jagora a Wahabiyya. Mu je mu ga kirarin da yake ma Ibnu Taymiyya. Qala ash-shaykh al-imam al-alim al-habr al-kamil al-awhad al-allamah al-hafiz al-khashi'u al-qanitu imamu a'immati imamul a'immati shaykhul islami baqiyatul a'lami taqiyuddin khatimatul mujtahidina Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdus Salam ibn Taymiyya qaddasa Allahu sirrahu. A cikin muqaddiman littafin yana muqaddima akan Ibn Taymiyya. Bari ku ji kirarin da yayi ma Ibn Taymiyya. A gefe guda kuma suna ce kar a cewa manzon Allah sayyidu, muna kai manzon Allah gurin da manzon Allah bai je ba. Bari ku ji kirarin da suka yi ma Ibn Taymiyya. Qala shaykhul imamul alimu, shehi malami masani, alhabru gwani a ilimi, babban malami, alkamilu cikakke, al'auhadu makaɗaici. Waye al'auhadu? Allah. Allah ne al'auhadu. Al'auhadu makaɗaici, al'allamatu mai yawan sani, alhafizu masanin hadisi, alkhashi'u mai tsoron Allah, alƙanitu mai ibada, imamul a'imma jagoran limamai. Su a gurinsa imamul a'imma shi shugaba ne, jagora ne ga Imamu Malik, jagora ne ga Imamu Ahmad, jagora ne ga Imamu Abu Hanifa, jagora ne ga Imam Ahmad ibn Hanbal. A gurinsu su imamul a'imma shine shi shugaba ne na a'immatul mazahib, shugaba ne na a'immatul hadis, shugaba ne na a'imma a kowane ɓangare. Ibn Taymiyyah suke faɗa masa wannan. Baqiyatul a'lam, sauran masana, taqiyuddin, katimatul mujtahidin. Yanda muke ce mai Shehu Ahmadu, Sheikh Ahmadu Tijani khatimul auliya, suna ƙaryata mu, suna ce mun kai shi darajar da bai je ba. To Ibnu Taymiyyah ma a gurin su khatimu ne, katimatul mujtahidin, cikamakin mujtahidai. A ina ya samu wannan matsayin? Muna jiran amsa. Abul Abbasi Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah qaddasa Allahu sirrahu. Ga wata bala'in wannan qaddasa Allahu sirrahu ɗin a gurin su cewa qaddasa Allahu sirrahu tantagaryen kafirci ne. A gurin su qaddasa Allahu sirrahu yana nufin mutum Allah ne. Haka suke fassara mana, suka ce idan mun ce qaddasa Allahu sirrahu ma Sheikh Tijjani ko Sheikh Abdul Qadir Jilani ko Abul Hasan Ash-Shadhili ko Sheikh Ibrahim Inyas, in muka ce musu qaddasa Allahu sirrahu, abinda muke nufi muna nufin wato qaddasa Allahu sirrahu su ɗin nan sun koma sun mutu sun zama Allah su ma. Amma yau ga tanan suna faɗin ta ma Ibn Taymiyyah. Idan ka je al-Uqud Durriya kuma sai kaga qaddasa Allahu sirrahu sun fi 100 yanda aka faɗa ma Ibn Taymiyyah. To me yasa kuke musanta darajojin annabi, kuna tabbatar da darajoji ma wanda ba su kai takalmin annabi daraja ba? Me yasa kuke musanta darajan waliyan Allah, kuke tabbatar da wannan darajojin ma wanda bai kai farcen waliyan Allah ba? Ba ku da adalci, ba ku da adalci. Da a ce mu Shehu Tijjani ko Shehu Abdulkadiri, zan karanta mana wata babban bala'i, mu je zuwa a cikin mu duba at-tamhid li sharhi kitab at-tauhid, na ɗaya daga cikin manya-manyan malaman wahabiya da ya sharhin Kitabut Tauhid na Muhammad ibn Abdul Wahhab, sunansa Salih ibn Abdul Aziz bin Muhammad Ali Sheikh. In ka ji sun ce Ali Sheikh, to suna nufin shi dangi ne na Muhammadu ibn Abdul Wahhab. Ya faɗi cikin at-tamhid li sharhi kitab at-tauhid, nashar Darut Tauhid Riyadh, taba'a na ɗaya, wanda aka buga shi a 1424, wanda ya yi daidai da miladiyan Annabi Isa 2003. Ya faɗi a muƙaddimar littafin na Kitabut Tauhidi yana cewa hazal kitabu Min mu'allafatil imami al-muslihi al-mujaddidi shaykh al-islam wal muslimina Muhammad ibn Abdul Wahhab, wa huwa ghaniyun an at-ta'rif min athari zahir an-naf'i في جميع أنحاء الأرض شرقا وغربا، فإن دعوته رحمه الله إحياء لدعوة محمد بن عبد الله. A cikin wannan bala'in akwai abubuwan da zan haska muku ku gani. Ya ce wannan littafi ne na malami mai gyara, mujaddadi, shehin musulunci da musulmai, Muhammadu dan Abdul Wahabi. Shi ya fi ƙarfin ma a yi ta'arifinsa, ya wadata daga aikin da ya yi a duniyan musulunci, sabida da'awansa shi ɗan Abdulwahabi wato ita ce ta raya da'awan Muhammadu ɗan Abdullahi. Duk yanda ka ji an yi kira ma Ibnu Abdulwahab ɗin nan, wa huwa kaza al-imamul muslihul mujaddidu, da ya zo kan Annabi Muhammadu sai ya ce ihya li da'awati Muhammad ibn Abdullah. Annabi sai ya kira sunansa tsingalalan tsingalimi, tsingalalin tsingalimi. Wai Muhammadu dan Abdulwahab ya zo ne don ya raya da'awan Annabi wanda ta tsufa, da'awar Annabi wanda ta tsofe. Bayan kuma an gama kiran Muhammadu dan Abdulwahab ɗin, an kwanza gashi, an kururuta shi, an faɗi darajojinsa, da aka zo kan Annabi sai aka ce ihya li da'awati Muhammad ibn Abdullah. Allah ya sakawa Sheikh Abubakar Maɗatai Kano, wanda ya rubuta Raka'ul Aswab fi Raddi ala Sabil Ashab al-Mudda'i annahu min zawil intisab. A nan ma muna ba ku question mark, ku amsa wannan kwayari ɗin. Kwayari ɗin da za ku amsa da kuke cewa wai waɗannan mutanen idan ana taɓa sahabban Annabi ba su suke fitowa su ba da kariya ba, mu muke fitowa mu ba da kariya. Ka faɗa mana wanda ya ba da kariya ma sahabban manzon Allah irin yadda jama'a mu suka bayar. Wallahi ƙarya ne, ƙarya kake yi, ƙarya kuke yi, ba ku da adalci, kuna cutan mabiyanku, kuna musu mamunga. Ku bar su idan su ya buɗe. Yanzu ba duniya ba ne na duniya ne da take cikin kula abuhu ba, duniya ce ta kula abuhu ba, ba duniya ce ta kifi a rijiya ba, duniya ce ta aulama, duniya ce ta riga ta haɗe, ilimi yana buɗe fallau. Ku bar ɗalibanku su yi karatu, su ga waɗannan hatsari da yake rubuce cikin littattafanku. Maganan ba da kariya masabban, ka faɗa min malamin ku ɗaya da ya rubuta littafi guda yana irin wanda Malam Abubakar Maɗatai ya gina ya rubuta ta, yana ba da kariya masahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka faɗa min littafi ɗaya wanda ku kuka rubuta. Amma in kun tashi kun fi kowa ɗaga murya, kun fi kowa ɗaga murya, sabila da kun fi kowa zalunci, kun fi kowa ta'addi, kun fi kowa ƙetare iyaka. To Malam Maɗatai ya tara waɗannan irin yadda suke girmama malaman su fiye da manzan Allah. Ɗalibi jihadin da Malam Maɗatai ya yi, abubuwan suna da yawa kuma da akwai wani aiki a gaba, saboda ni ba na son, ban cika son taɓo abubuwa da ya shafi warware irin waɗannan abubuwan ga al'umma. Ni ban cika so ba, sabila da ni na fi muhimmantar da ɓangare na ilimantar da mutane, ilimantar da mutane abubuwa, duk da shi ma wannan ɓangare ne na ilimantar da mutane ɗin. To amma wannan abun wani abu ne wanda ya zama wajibi a kan mutum ya sauke shi, shi yasa na fito da waɗannan abubuwa. Allah ya saka ma 'yan uwa suna ta jihadi, suna ilmantar da mutane, suna fito da waɗannan shubuhohin suna karanta wa mutane. Amma ni abin da ya sa na kila wani ya ce ai da ka ci gaba da karantarwanka a ya Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, lokacin yana daga, lokacin shi kadai ne ya karya kayar Izala a Nigeria, Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu. Wasu suna cewa to kai shehe ai da ka rabu da su ne, waɗannan jahilai ne, a ƙyale su kawai. Sai buga wani misali, ya ce ku ne a cikin gidajenku na bukka da zana, sai kuka ga mahaukaci da fetur da ashana yana ce wallahi sai na ƙona gidajenku, wallahi sai na ƙona gidajenku. She ya ce da ku bar shi, ku ce ku bar shi mahaukaci ne, ko ku da ku kama shi ku ƙwace fetur da ashanan ne? To wannan tamkar mahaukaci ne da fetur da ashana Ya zo yana son ya ƙona mana abin da ya shafi at-turasul islam, at-turasul islami, ya kawo rudani, ya ɓatar da matasa. Allah Ubangiji ya gyara mana. A ƙarshe, wata bala'in da zan fito mana da shi wanda take tabbatar da abin da wannan basalafan da na danna muryansa, abin da yayi na kuskurantar da manzan Allah da sawwaba Ibnu Taimiyya. Zan karanta mana kuma guraren da ai su suka fi kowa cewa Annabi bai san gaibu ba, ko bai san gaibu ba. Duk wanda ya ce Annabi ya san gaibu ya yi bidi'a, ya yi kafirci, ya yi shirka. Babu irin kalmar da su faɗa ba. Kuma ga hujjoji da yawa da ake nuna musu akan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa futuhi cikin ilimin gaibu. To bari ku ga yanda suka kaskanta Annabi, suka ce Annabi bai san gaibu ba, da kuma yanda suka ɗaukaki Ibnu Taimiyya, suka ce Ibnu Taimiyya masanin gaibu ne. Wannan duk a littattafan ku nake karantawa. Ku fito ku musa ni, shine abu mai sauƙi. Ba ku zage ni ko ku ƙaryata ni ba, a'a, ku fito ku musa ni. Ƙarya kake yi, jahili, waye, wannan duka ba shi zai magance wannan ba. Abinda na karanta a littafin kawai a fito a ce ƙarya nake yi, babu shi, ko ku a ce abinda na karanta a littafin nan ba haka na fassara ba, ba daidai ba ne. To shine kawai abinda zai kauda mutane wanda suke da hankali akan su bi gaskiyan abinda nake nuna wa mutane. Kowa ya riga san yadda littafin Al'uqudud Durriya ta shahara, wanda har yau na yi tahaddi sun fi biyar a karatuttuka daban-daban. Dan Allah, na yi marairaita, na kankan da kaina, na yi roƙo, na yi naci, na ce dan Allah dan Annabi a nuna min littafin da ya kai Al'uqudud Durriya wanda aka rubuta yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama a ciki, wanda Salafawa Wahabiyawa suka yi wa manzan Allah. Na yi wannan tahaddin, har yau ban ji ansa ba. Har yau makisi na fihi abada, shiru kake ji kaman an shuka dusa, ba labari. Su fito min da littafin da ya kai Al'uqudud Durriya wanda suka yi bi Annabi da wannan littafin kamar yadda a Al'uqudud Durriya suka yi bi manzan Allah. Babu, babu, babu. Wa illan taf'alu wallan taf'alu, wallahi ba za ku iya kawowa ba. To gashi a Al'uqudud Durriya yanda suke ce Annabi ya san gaibu, Ibnu Taymiyya ya san gaibu. Ku zo ku duba gurin ku karanta. Ka duba Al'uqudud Durriya, wato na'am, mu duba Al'uqudud Durriya, shafi na 293. Al'uqudud Durriya, shafi na 293. Ibnu Abdulhadi ya naƙalto yaban da aka yi ma Ibnu Taimiyya, sai ya naƙalto yaban da aka masa, ana ce masa ya san gaibu. Walahu maqamun fil wusul wa futuhun min guyubi ilahihi wa tahazzunun wa tamaskunun wa kalamu wa tasawwufun wa taqashshufun wa ta'affufun wa qira'atun wa ibadatun wa siyamu. Bari in fassara muku iya waɗannan ƙwaya uku. Walahu maqamun fil wusuli li rabbih, suka ce Ibnu Taymiyya yana da makamin da yakan isa gurin Ubangiji. Wa maqamuhu na da qalbi hal aqlamu, maqamin Ibnu Taymiyya alƙalma sun faɗi waye shi. Yana daga cikin maqamin walahu futuhun min guyubi ilahihi, yana da buɗi cikin ilimin gaibu, ya san gaibu. Wata hazzunun wata maskunun wa kalamu. A gefe guda kuma 'yan salafiya kuna ce Annabi bai san gaibu ba. Dan Allah kun yi ma kanku adalci? Dan Allah kun taimaki kanku, kun taimaki mabiyanku? Babu ko ɗaya. Yau ga Ibnu Taymiyya ana ce ya san gaibu, ya san abin da yake ɓoye. Ka duba Al'uqudud Durriya, shafi na 293. Je ka ka duba. Har yanzu abin da zai daɗa tabbatar maka da haka, magana na biyu, dan nakalto mana maganganu uku ne, ina da su da yawa sun fi 50, amma zan nakalto mana uku sabila da babu lokaci, kuma ba na san na mayar da wannan karatun series FST FST, sabila da karatun da muke yi na Taskan Sufanci da sauran karatuttukan da muke yi wanda yan uwa suke buƙata. Zan nakalto mana kaɗan daga ciki. Je ka ka ɗauko Madarijus Salikin na Ibn al-Qayyim. Ga Madarijus Salikin.
Madarijus Salikin na Ibn al-Qayyim, ka duba shafi na 200, a mujalladi na biyu, shafi na 510, babun firasa, babun da Ibn al-Qayyim yake bayani akan irin firasan da Ibn Taymiyyah yake da shi. Yake cewa: walaqad shahadtu min firasati Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah umuran ajibatan wa ma lam ushahiduhu minha a'zam wa a'zam, wa waqa'iqu firasatihi tastadi'i safran dakhman. Yake cewa haƙiƙa na gani da idona min firasati Ibn Taymiyyah, daga kaifin hange na Ibn Taymiyyah, umuran, wasu al'amura, ajibatan, masu ban mamaki, malam ushahiduhu minha a azamu wa a'azam, kuma abin da ban gani ba sun fi girma daga abin da na gani. Wa waqa'iqu firasatihi, abubuwan da suka faru irin na firasan Ibn Taymiyyah, tastadi'i safran da kaman, suna buƙatan wani aiki mai nauyi mai girma. Akhbara ashabahu bi dukuli Tatar ash-Shama sanata 699 wa anna jiyush al-muslimina tuksar wa anna Dimashqa la yakunu biha qatlun am am wala sabyun am, wa inna kalba al-jayshi wa hiddatuhu fil amwal, wa hadha qabla an yahimma at-Tataru bil haraka. Ibn Taymiyyah ya ba da labari, in ji Ibn al-Qayyim a shafi na 510 daga juzu'i na biyu cikin Madarijis Salikin, ya ba da labarin cewa Tatar da su shigo wato Sham, hijira yana da shekara 699, kuma rundunar musulmi za a yi rigima da su, amma ba abin da zai samu Dimashqa, Sham kenan, ba wanda za a kashe kuma ba za a ribaci kowa ba. Wannan duka Ibnu Taymiyya ne ya bayar da labari. Summa akbaran nasa, sannan ya ba da labari wa mutane, wal umara, da sarakuna, sanata, shekara yana da hijira yana shekara 702, lamma taharraka Tataru wa qasadu Shama أن الدائرة والهزيمة عليهم وأن الظفر والنصر للمسلمين، وأقسم على ذلك أكثر من 70 يمينا، فيقال له: قل إن شاء الله، فيقول: إن شاء الله تحقيقا لا تعليقا. وسمعته يقول: قال: فلما أكثروا علي قلت: لا تكسروا، كتب الله في اللوح المحفوظ أنهم مهزومون في هذه الكرة وأن النصر لجيوش المسلمين. قال: وأطعمت بعد الأمراء والأسكر حلاوة النصر قبل خروجهم إلى لقاء العدو. Wannan labarin kusan da yawa sun san shi, maimaita shi na yi. Ibn al-Qayyim ne yake cewa Ibn Taymiyyah ya ce Tatar da su shigo Sham kuma ba za su iya komai ba, da su kaskanta, da a ruguza su. Ya faɗi shekarun da abin da ya faru, shekarun ya faɗa, ya ce ranan kaza da kaza, watan kaza, shekara kaza ya faɗa. Wannan duk yana daga cikin gaibobin da Ibn Taymiyyah ya sani. Sannan ya ce musulmai su suke da nasara, sai aka ce ka ce insha Allah. Sai da ya yi rantsuwa so 70, wallahi musulmai ne da nasara, wallahi wallahi, he da ya yi rantsuwa so 70 aka ce ka ce insha Allah, sai ya ce na ce insha Allah amma ta'aliƙan la ta haƙiƙan, na faɗa ne ta'aliki dan an ce na yi, ba wai istisna'i na yi na a'a, dole sai wannan abin ya tabbata. Ya ce sabila da Alauhul Mahfuzi yake a rubuce cewa musulmi su suke da nasara. Haba dan uwana, wannan shine darajojin da aka taro ma Ibnu Taymiyya. A gefe guda kuma ana rushe darajar manzan Allah, ana ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba, ana ce manzan Allah ba za ka ce masa sayyidu ba, ana maganganu na rashin girmamawa da rashin ganin kima ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu mu ci gaba da duba cikin Madarijus Salikin na mujalladi na biyu, shafi na 510 zuwa 512, za mu ga gurin da wa qala marratan Ibnu Taymiyya koko wa akbarani ghairu marra bi umurin batina. Ibn al-Qayyim ya ce Ibn Taymiyya ya ban labari ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, da al'amarin na baɗini, al'amarin da ɓoyayye ne. Kamar yanzu ka zo gurin boka ya buga maka ya ce kaza dai faru. Ya ce to Ibn Taymiyya ya bani labari da ɓoyayyen al'amura ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Yake ce kai yadkhulu alayya ashabi wa ghairuhum, Fa'ara fi wujuhihim wa a'yunihim umuran la azkuruha lahum. Ibn Taymiyyah ya ce ma Ibn al-Qayyim, sahabbaina da almajirai na wani lokaci sukan shigo, sai na gani a fuskansu wasu al'amuran da ba zan faɗa musu ba. Ibn al-Qayyim ya ce, fa qultu lahu, sai na ce ma Ibn Taymiyyah, law akhbartahum, da ka ba su labari. Fa qala, sai Ibn Taymiyyah ya ce ma Ibn al-Qayyim, aturiduna an akuna mu'arrafan ka mu'arrifil wilati? Kana son in zama boka ne kaman irin bokayen sarakuna? Wannan duk yana daga cikin mene? Karamomi da darajojin Ibn Taymiyyah. Wa qultu lahu yawman, Ibn al-Qayyim ya ce, wata rana na ce ma Ibn Taymiyyah, law amaltana bi zalika lakana ad'a ila al-istiqamati was salahi, da kana faɗa mana abubuwan da yake ɓoye a zuciyarmu, da zai fi barin mu mu daidaita, mu zama mun gyaro. Fa qala, sai ya ce, la tasbiru ma'i ala zalika juma'atan aw shahran, da zan na faɗa muku abin da yake ɓoye a zuciyanku, to ba za ku iya haƙuri ku zauna da ni na juma'a ba, na sati ɗaya ba ma ba za ku iya zama da ni ba, ballantana ku kai wata ɗaya. Wannan duk yana daga cikin mene? Darajoji na Shaykhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah, wanda ake tabbatar masa, ake kore su ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan wani irin bala'i ne, wani irin bala'i ne. A faɗa makaransu, sojan hayansu wanda yanzu suke so su lakana masa shine kwamandan su ko, kwamandan su ko. Wallahi wallahi, idan muka zauna da kai, idan muka zauna da kai, sai ka yi ɗan da na sani, ɗan da ba na son irin wannan layin. Wato ina nisantan abin da ya shafi irin waɗannan ɓangarorin, amma wanda Allah ya sa ya aifu kuma ya kai ya amsa mun kwayarin cewa zai zo ya kare kansu daga waɗannan abubuwan da suka dankara shi mai Ibnu Taymiyya a gefe guda suke ruguje manzan Allah, ba za su iya ba, ba za su iya ba, ba za su iya ba. Sai an tashi magana ku ce kuna kara sahabbai, ƙarya ne, ba ku kara sahabbai. A littattafan malaman ku za mu nuna muku yadda ake rushe sahabban. Sai da Aisha ummul mu'minin, sayyidatuna Aisha ummul mu'minin, Albani, Albanin naku, ƙiddisin hadaranku, wanda kuka fi sansa, wanda kuke girmama shi fiye da yadda kuke girmama annabi a wasu mahallin, shi ke sukan sayyidatuna Aisha ummul mu'minin, shi ke cewa wannan ifki din, cewa kore mata ayan da ya sauka yana kore wannan wato sharri da kazafin da ake yi mata. Yake ce ai babu yanda addinin musulunci aka kore aka ce matan annabi ba za su iya samun kansa a wannan yanayin ba, wanda wannan ta'ani ne cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ba akan abin da nake tattaunawa ba kenan. A gurguje mu sake dawowa cikin mun ji na Madarijus Salikina, mu duba mujalladi na biyu, shafi na 510 zuwa shafi na 512. Sannan mu bar wannan, amma in mun je mu yi karatu mai tsawo a ciki za mu ga abubuwa da yawa. Mu dawo Jawahirul, mu dawo cikin wannan littafi din na ɗaya daga cikin kitatuman mabiya Ibnu Taymiyya din da ya rubuta littafi guda wanda ake kiran littafin Al'alamul Aliyya fi Manaqib Ibn Taymiyya. Mu duba mujalladi na, mu duba shafi na 122, littafin Umar ibn Aliyi al-Bazzar, mu ga irin maganganun da ya faɗa shi ma na irin gaibobi da Ibn Taymiyya ya sani. Mu je mu duba mu gani. Mu duba cikin wannan littafi Al'alamul Aliyya, kamar yadda na faɗa mana, shafi na 122, ya ce summa anna shaykha radiyallahu anhu bi hurufihi. Sheikh Ibn Taymiyya wato yana da wasu karamomi masu girma. Faminha annahu jara baini wa baina ba'd al-fudala'i munaza'atin fi iddati masail, wa tala kalamuna fihi, wa ja'alna naqta'u al-kalama fi kulli mas'alatin bi an narji'a ila ash-shaykh wa ma yarjahuhu min al-qawli fiha. ثم أن الشيخ رضي الله عنه حضر، فلما همسنا بسؤاله عن ذلك سبقنا هو وشرع يذكر لنا مسألة مسألة كما كنا فيه، وجعل يذكر غالب ما أوردناه في كل مسألة ويذكر أقوال العلماء، ثم يرجع منها ما يرجحه الدليل، حتى أتى على آخر ما أردنا أن نسأله عنه وبين لنا ما قصدنا. Har zuwa ƙarshe wannan dai gashi nan. Ya ce Daga cikin karamomin Ibn Taymiyyah, wata rana a cikin Al'alamul Aliyya, kamar yadda na faɗa mana, ya ce daga cikin karamomin Ibn Taymiyyah, wata rana muna musu, muna jayayya akan wasu mas'aloli. Magana ya yi tsawo, duk matsalan da muka zo sai mu ce mu batta sai mun je gaban Malam Ibn Taymiyyah. Duk matsalan da muka zo sai mu ce mu batta sai mun je gaban Malam Ibn Taymiyyah. Har sai da muka tara matsaloli, muna zaune kawai sai ga Ibn Taymiyyah yana tahowa. Fahamasna, sai muka yi tsegumi, muka faɗa a kunne hakan nan, muka yi magana ƙasa ƙasa, bi su'ali, muka ce to da mu tambayi malam. Abinda zai faru na mamaki, yana zuwa sabakana huwa, kawai Ibn Taymiyyah na zuwa sai ya gabace mu, sai ya ce kun ce kaza, amsansa kaza, kun ce kaza, amsansa kaza, kun ce, sai da ya lissafo duk mas'alolin da muka yi kuma ba mu yi a gabansa ba. Wannan menene? Ya san gaibu. Wa ya sanar da shi? Wannan gaibu kenan. Ya ce a ƙarshe bayan ya gama ba mu labarin mas'alolinmu, da ni ana wa sahibayya, da ni da abokaina, wa man hadarna awwalan, da wanda muka zo, sai muka koma mabuhuti na muna kiɗime, muta'ajjibi na muna jin mamaki, mimma kashafa na bihi, daga abin da Ibnu Taymiyyah ya nuna mana na mukashafa, wa azharahu Allahu alaihi, da abin da Allah ya bayyana masa, mimma kana fi kawadirna, na abin da yake zuciyarmu. Ibnu Taymiyyah ya ga abin da yake zuciyarmu, ya faɗa mana abin da yake cikin zuciyarmu. Ina kuke, ina kuka shiga? Ku fito ku zo ku musanta wannan. Ku fito ku zo ku musanta wannan. Yana nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gefe guda kuna rushe darajar manzon Allah, kuna ɗaukaka darajar wanda bai kai manzon Allah ba. Wannan da yawa ɗaliban ku ba su sani ba. Ni a hange na, ba dukkanin mabiya wahabiya waɗanda suke da awan salafiyan nan su suna kan wannan ɗubge wanda jahilcin ba. A'a, magabatansu sun rubuta, sun shar'anta musu. Yanzu kuma sun ga siyasan, in muka fito da wannan abun mabiyanmu da su watse. In muka fito da wa'innan abun mabiyanmu za su watse. Don haka sai suka mayar da abin hikima kawai, sai dai ana cusa wa mutane a hankali a hankali, yanda da suna rashin ganin kiman manzon Allah, ana ce musu abubuwan da hankali ba zai ɗauka ba. Hashan lillah. Na gaba, wanda abubuwan fa suna da yawa gaskiya, ina ganin zan karanta ƙwaya ɗaya na ƙarshe, abubuwan sabila da ba za su karantu ba. Har yanzu a cikin Al'alamul Aliyya, mu duba shafi na 122, yake cewa: wa haddasani ash-shaykh as-salih al-wari'u Usman ibn Ahmad ibn Isa an-Nassaj anna shaykh radiyallahu anhu kama qala kana ya'udu al-marda bil bimaristan بدمشق في كل أسبوع، فجاء يقصد السلام عليه، فلما رآه حش له وأدناه، ثم دفع إليه نفقة وقال: قد شفاك الله، فآهد الله أن تؤجل الرجوع إلى بلدك، أيجوز أن تترك زوجك وبناتك أربعا ضيئة وتقيمها هنا؟ فتقبل يده وقال: يا سيدي، أنا تائب إلى الله على يدك. وقال الفتى: وأجبت مما كاشفني به، وكنت قد تركتهم بلا نفقة، ولم يكن قد عرف بحالي أحد من أهل دمشق. Mu duba Al'alamul Aliyya, shafi na 122 zuwa shafi na 124. Ya ce Malam Shek Salihu Alwari'u Usman ya ba mu labari ɗan Ahmad. Shek Ibn Taimiyya yakan gaishe da mara lafiya a wani waje da ake ce masa Bimaristan a Dimashqa a kowane sati. Sai ya zo wata rana ya ga wani mutum, sai ya masa sallama. Da ya gan shi sai ya jawo mutumin ya kusanto shi, shi Ibn Taymiyyah ya jawo mutumin, sai ya ciro kuɗi ya bashi, sai ya ce masa: "Allah ya baka lafiya." Sai ya ce: "Amma ka yi alkawari ma Allah zaka koma gida wajen iyalanka. Ya kamata yanzu ka bar iyalanka da 'ya'yanka ba tare da abincin da za su shi ba, suna cikin kuncin rayuwa?" Sai mutumin kawai ya kama hannun Ibn Taymiyyah ya sumbanta, sai ya ce ma Ibn Taymiyyah: "Ya sayyidi, ya shugabana, ya sayyidi," da ake ce kar a faɗa wa manzan Allah. To ya ce ma Ibnu Taymiyya: "Ya sayyidi, ya shugabana, ana ta'ibun, na tuba ila Allah, zuwa ga Allah, ala yadika, amma a hannunka, na tuba a gurin Allah a hannunka." Saboda Ibnu Taymiyya ya bashi labarin abin da yake ɓoye, Ya baro gidansa da iyalansa, ya zo na fama da kuncin rayuwa. Ibnu Taymiyya ya bashi kuɗi, ya ce koma gida, 'ya'yanka huɗu, matanka suna cikin kunci. Da ya ce na ji mamaki lima kashafani bihi wa kuntu qad taraktuhum bila nafaqatin, saboda na ba su ba tare da abin da za su ci ba. Wa lam yakun qad arafa bi hali ahadun min ahli Dimashqa, ba wanda ya san halin da nake ciki ɗaya daga cikin mutanen Dimashqa. Yan uwa, wannan shine abin da na so na haska mana, kuma suna da yawa wanda babu lokacin da zan kawo mana su gabaki ɗaya. Amma in ji wani yayi motsi, zan yi masa ruwa ruwa na wutan waɗannan hujjoji da dalilai, yadda suke rushe darajar manzan Allah, suke ɗaukaka darajar waɗanda ba manzan Allah ba daga cikin shehunansu da malamansu. In ji wani ya ƙara motsi, wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Shi kwa ɗan koran muna jiransa, duk da cewa kowa da kowa a fili ne, zahira ce, abun kunya ne ma malamin da ya san me yake ya tsaya ya kula waɗannan a ɓangare na ilimi. Abun kunya ne, abun kunya ne, abun kunya ne. Shi wanda aka kawo masa ɗauki a Bauchi na Dutsen Tanshi, wasu aron gama da suka haɗa mu na matsaloli a baya da muka tattauna cikin Ramadan, abin da zai ba ku mamaki ya ba ku dariya, wata shekara 3 da ya shige a Ramadan muna ba da kariya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi wancan wanda aka kawo masa ɗauki daga Kaduna, shi ko yana rushewa. Muka bige shi da hujjoji da kyau, sai da ya zauna ya fahimci Allah da girma yake. Yana kwarmata ihu yana ce ku ɗaliban sunna ku zo, an ƙyanƙyashe wasu ƙwari wanda za su zo su rikirkitar da sunna da sauransu. Sabila da ya ji hujjoji, ya ji dalili, an ƙwanƙwashi kansa. Abinda Allah ya mana daga baya yanzu shekara 2 da Globe FM da Albarka Rediyo da duk gidajen rediyon da mutum zai yi magana a ji an haramta a saka shi a ciki. Ba kuma gwamnati ba ne ta haramta, kar ku zaci gwamnati ne, a'a. Sabila da tsaban fitsara da cin mutuncin masu mutunci da yadda yake yi ya zagi mutane, idan an yanke gurin sai ya zo ya ce an yanke masa karatu. A dalilin wannan suka ce ba za mu saka karatunka a gidan rediyo ba. Ai wannan ɗaukin da aka kawo masa an kawo ne a motsa shi, tunda ba a jinsa kuma babu mai jinsa, kuma makisi na fihi abadan, babu wanda zai ji ka kuma babu wanda zai saurare ka a wannan badakalar. Kuma wallahi ma dama muna raye, wallahi wannan bakin an tsaga min shine dan na ba da kariya wa manzon Allah. Wannan bakin an tsaga min shine dan na yi raddi wa mai cin zarafin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ya ƙara mana san sayyidina Rasulullahi, kuma za mu haɗu da ku a wani halaka na gaba insha Allahu. Wannan tsageren mutum da ya kaskantar da darajar manzon Allah, ya ɗaukaka darajar Ibn Taymiyyah, tsakaninmu da kai Allah ya isa. Ji da muka yi ma ka cutar da mu, amma mun gode ma Allah tunda mun ba da kariya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga sharrin fiƙoƙinku wanda yake ɗauke da guba na ƙin manzon Allah. Allah ya ƙara mana san manzon Allah, ya biya mana buƙatunmu. A ƙarshe kiran da dan yi, ɗaliban salafiya, idan kuka ga abubuwa sun yi zafi, to ba a kan ku ku ake yi ba, ana yi ne akan waɗanda suke neman su ɗaura ku akan mummunan gwadabe. Wallahi ba akan ku ake yi ba, tausayinku ne da ƙaunanku ya sa muke fito da irin waɗannan abubuwa. Tausayinku da ƙaunanku, saboda kada a muku kisan gwani da wayanku da hankalinku a raba ku da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a ɗaura ku akan wani mummunan tunani na rashin ganin darajar manzan Allah da kuma rashin ganin darajar waliyan Allah, musamman ahlul baiti da sahabban manzan Allah duka. Allah ya ƙara mana san manzan Allah, Allah ya biya mana bukatunmu. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai mun haɗu a zama na gaba insha Allah ta'ala. Allah ya biya mana bukatunmu.